Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a hankali suka murɗe mariƙin ɗakin da ke kusa da na Laila. Cikin ikon Allah shi ma suka samu a buɗe yake, da sauri suka kamo Fafi da ko magana ba ya iya yi. Saboda tsananin cuta da jigata ko kansa bai san inda yake ba. Sunkutarsa Abdallah ya yi tare da kama hannun Laila cikin ƙudurar Allah da nasarar da ke bin rayuwarsu. Suka fita daga gidan ba tare da ko tsuntsu ya gansu ba. Da gudu Dije ta ƙarasa ta rungume yaranta da suka yi zuru-zuru saboda tsabar kewa da zaman guri ɗaya. Duk da dai an kwana biyu ba a yi musu wata azaba ba, sun daɗe suna kuka, ita da yaranta. Yayin da su kuma su Hajiya suka tsaya suna kallon su duk da ba wai tausayi ne ya sa su kallon nasu ba. Abin mamaki babu wanda ya yi musu magana ko tsawa. Wanda dalilin haka ne ya sa suka kwashi kusan minti 20 a haka. Daga baya ne Hajiya ta kalli yaranta tare da cewa ku ba mu guri za mu yi magana. Kuma ku tabbatar kun kula da ragowar ajiyar da ke gidan. Fita suka yi tare da jawo musu ƙofar don taku ta biyu. Ɗan taku ta yi biyu zuwa uku kana ta tsaya tare da cewa Dije, ko kin san cewa mahaifiyar Bintu na cikin gidan nan? Maganar ce ta zo wa Dije a wani irin bazata, ba ta gama fita daga wani shock ɗin ba ta shiga wani. Sakamakon saka hannunta da ta yi a kan fuskarta tana yaye liƙabin fuskarta. Miƙewa Dije ta yi tana nuna ta da yatsa cikin tsananin firgici da kiɗima da mamaki da tashin hankali. Bakinta na rawa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta faɗa tana daɗa murza idanuwanta cike da mamakin wanda ta gani. Ba ƙaramin shock ta shiga ba ganin matar da ke tsaye gabanta. Cikin tsananin ruɗani da mamaki gami da tashin hankali take nuna ta da yatsa. Bakinta yana rawa. Ta gaza furta abin da take son furtawa. Zuciyarta babu abin da take yi sai ta riyo mata irin karamci da mutuncin matar. Kai, ita Dije ma za ta iya cewa duk gidan Alhaji Baba babu macen da ta fi kirki da mutunci a idanunta kamar wannan da ke tsaye a gabanta. Ta tuna lokacin da ta zo gidan a matsayin mai neman masauki, ita ce wadda ta fara karɓar ta tare da ba ta masauki kafin daga baya ta haɗa ta da ɓangaren Dadi Mansur. To hakan yana nufin duk shiri ne? Dama da manufa ta yi mata haka? Lallai kuwa idan haka ne wannan mata ta cika cikakkiyar makira kuma shu'uma. Zulwa Jahaini. Katse Dije ta yi da cewa, kin yi mamaki ko Dije? To amma kuma idan kika bi ta wani fuskar ai ba wani abun mamaki ba ne. Yanzun dai duk da ba wannan ba. Abin da nake so da ke shi ne ki tashi ki tattara yaranki da komatsanki, zan ba ki kuɗin aikinki. Ki bar garin Abuja gabaki ɗaya ki yi nesa da ita. Ba na buƙatar ganinki a cikin garin nan saboda hakan shi ne rufuwar asirina. Dije ba ta ce komai ba sai miƙewa da ta yi ta haɗa hannuwan 'ya'yanta suka fara tafiya. Matar ta ce, Dije ba ki ce komai ba. Me shirunki yake nufi? Dije ta ɗan dakata ba tare da ta juyo ba ta ce, babu abin da shiruna ke nufi sai alkhairi, kuma ba na buƙatar komai daga gare ki. Tunda kin riga kin cika alƙawarin da kika yi min, haka ma na gode. Daga haka ta ja yaranta suka yi waje zuciyarta cike da baƙin cikin rashin Bintu. Ko Abdallah a wajen ga shi yanzu ba ta san yadda za a yi ta haɗu da su har ta fayyace musu abin da ke faruwa ba. Wata mashahuriyar dariya ta fito tana yi wadda ke nuni da tsananin farin cikin da take ciki, ji take kamar ta samu Abubakar ta gama. Ga shi kuma ta toshe duk wata hanya da za ta iya tona asirinta. Dariyarta ce ta tsaya lokacin da ta shiga ɗakin Laila, zuba wa ɗakin ido ta cike da razani da tunanin inda Laila ta shiga. Da sauri ta buɗe ƙofar toilet ɗin da ke ɗakin, dubawa ta shiga yi loko da saƙo amma babu Laila babu labarinta. Cikin wani azababben sauri ta fito tana kwala wa masu tsaron su kira. Cikin rawar jiki duk suka nufo ta yayin da ita kuma ta faɗa ɗakin da Fafi yake ciki. Ga tsananin mamakin da shi ma baya nan, babu komai a ɗakin sai tarkacen kwanukan da ake ba su abinci. Ihu ta saka tare da zunduma musu wata iriyar gundumemiyar ashar. Cikin tsawa da yanayin hauka-hauka na zaucewar tunani take cewa, me kuke yi suka gudu? Kuna ina aka sace su? Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, ai Hajiya lokacin da kuka shigo gidan nan daga ɗakinsu nake.
Na kai musu abinci. Babban cikinsu ma ya ce tabbas Hajiya lokacin da kuka zo gidan nan ajiyarki suna nan. Sai dai idan bayan shigar mu ɗakin nan ne suka gudu. Zubewa ta yi a gurin cikin ɗora hannu a ka take cewa shi kenan. Asirina ya tonu. Ya aka yi na bari haka ta faru? Ya aka yi aka san da gidan nan duk taka tsantsan ɗin da nake yi? Dungu ya ce Hajiya, anya kuwa matar nan tana da gaskiya? Anya ba ta haɗa miki gadar zare ba? Wata irin zabura ta cikin ihu ta ce ku bi Dije ku samo min ita duk inda take, ku kawo min ita nan. Ta faɗa tana sharce gumin da yake ta wanke mata fuska, da gudu suka bazama neman Dije. To ya aka yi Dije ta shammace ta haka? Tabbas babu wanda ya isa ya zo gidan nan sai wanda ya biyo bayansu. To waye ya biyo bayansu? Wata zuciya ta ce mata Dije ta riga ta shirya komai kafin haɗuwarku. Tabbas wannan shirin daga Dije ne, makircin daga Dije ne. Dama sun shirya yin komai ita da Bintu. To ya aka yi Bintu ta san cewar iyayenta suna wajenta? Akwai fa matuƙar ɗaurewar kai a cikin wannan al'amari. Ba ta ga ta zama a wajen nan ba, dole ta tafi estate. Ta kasa ta tsare ta ga daga inda al'amarin ya ɓullo. Dije tana fita ta ɗauki hanya sauri-sauri take yi tamkar za su tashi sama, sai da suka yi ɗan nisa daga gidan. Kana suka tsaya mai da numfashin gajiya, kamar daga sama suka ga mota a gabansu. Kafin ta gama mamakin yadda aka yi mota ta zo nan ta ji muryar Abdallah yana cewa yi sauri Mama Dije ku shigo. Dije ba ta tsaya sanya ba. Ta fara tura yaranta cikin motar kusa da Fafi, ita ma ta shiga da wani azabar gudu Abdallah ya ja motar. Kamar ƙiftawar ido sun ɓace sai ƙurar motarsa. A daidai lokacin kuma yaran Hajiya suka ƙaraso gurin, ba su ga mota ba sai ƙurar mota. A take kuwa zarginsu ya tabbata. Juyawa suka yi jiki a sanyaye don sun san za su sha bala'i gurin Hajiya. Wai Abdallah har gida nawa ne da shi ne? Ni ce na yi wa kaina wannan tambayar. Ganin ya kuma kawo su Dije da Laila wani gidan mai shegen kyau. A hankali ya fito da Fafi daga cikin motar, Laila ta kama hannunsa suka shiga takawa. Su Dije na bin su a baya, sai da ya kai Fafi har cikin ɗaki ya musu duk wani abu da ya kamata. Kama daga ƙarin ruwa, allurai da sauransu, kana ya umarci Hafiz ɗan Dije da ya zauna a ɗakin tare da Fafi, ya dinga kula da su. Su kuma ya wuce da su sama inda ya ba wa Dije da Salma ɗiyarta ɗaki ɗaya. Daga nan kuma ya kai Ummi Laila lafiyayyen ɗaki, sai a lokacin ya yi magana da ita. Duban ta ya yi cikin nutsuwa da girmamawa ya ce Ummi ga nan ɗakin ku zauna a gidan nan gaba ɗayanku saboda kuna buƙatar tsaro gaba ɗayanku. Juyawa ya yi zai fita sai kuma ya tsaya sakamakon jin muryar da ya ji tamkar Bint ɗinsa na magana. Ta ce samari, ya kamata ka yi min bayanin ko kai waye da kuma dalilin taimakonmu da kai. Ɗan murmushi ya yi wanda sai da zuciyar Ummi Laila ta buga sakamakon ganin tsananin kamar da ta hanga kan fuskarsa da kuma yanayinsa da mutumin da ba za ta taɓa mantawa da shi a rayuwarta ba. Ya ce kar ki damu Ummi, yanzu kuna buƙatar hutu, za ki ji duk abin da kike buƙatar ji. Amma ki yi haƙuri yanzu da akwai babban matsalar da nake son warwarewa. Yanzun zan aiko muku da abinci. Ya faɗa yana ficewa daga ɗakin, zuru tai tana daɗa ƙure bayan shi da takun shi da kallo, sak Umar ɗina. Ta faɗa tana faɗawa toilet don yi wa jikinta kyakkyawan wankin da ya daɗe bai samu ba. Abdallah bai bar gidan ba sai da ya tabbatar su Ummi ba su da wata matsala. Har satar kallon Ummi Laila yake saboda yadda take masa tsananin kama da Bintinsa. Ga shi kuma ta yi wanka ta yi fes da ita cikin doguwar abayar da ya siyo mata. Shi ya sa duk damuwarsa ta ƙaru. Ya ƙagu da ya ga lafiyar Bint ta zo ta ga ya cika mata alƙawarin da ya ɗaukar mata a kusa. Yana matuƙar son ganin farin cikinta wanda kuma hakan ba zai taɓa samuwa ba har sai ya kuɓutar da ita daga hannun wani can azzalumin ya kuma kawo ta gaban umminta da fafinta. Daniel ya kira ya kawo musu take away, kana ya umarce shi da ya zauna tare da su ya kula da su a matsayinsa na namiji. Kuma ma'aikacin tsaro. Daga nan fita ya yi shi kaɗai ya ɗauki Daddy Jafar a gida. Suka nufi inda suke son zuwa. Tashar jirgin sama suka nufa inda suka haɗu da wani farin bature, da gani ma dai ya ɗan jima yana jiran zuwan nasu. Bayan ɗan gaisuwa ta mintuna ya miƙa wa Abdallah saƙon hannunsa. Yana cewa gaskiya ka yi sa'a sosai da samun wannan saƙon a cikin kwana ɗaya da yini ɗaya. Murmushi kawai Abdallah ya yi ya juya suka bar tashar.
Dadi Jafar ya ɗan dubi Abdallah kana ya maida kansa zuwa hanyar da suke bi ya ce, yanzu meye mafita ta ɓangaren samun kiran nasa? Ka ga mun gama shirinmu, yanzu shi muke jira. Abdallah ya ɗan yi slow da motar kana ya ce, ni ma tunanin da nake kenan. Bai gama rufe bakinsa ba sai ga wayar mutumin. Da sauri Abdallah ya ɗauka yana mai fatan samun nasara tunda ya gane ko waye yake kiran. Ba tare da ya bari ya saurari abin da zai ce ba Abdallah ya tari numfashinsa da cewa, ɗan zaki ya shirya zuwa karɓar zakanyarsa. Wata irin dariyar mugunta ya sheƙe da ita kana ya ce, yauwa ɗan zaki ka kyauta. Kenan ka shirya zuwa inda za ka samu zakanyarka. Ya ce, kai nake saurare. Cewar Abdallah kenan da zuciyarsa ke wani irin tuƙuƙi saboda sauraron muryar wannan baƙin kwamarcin. Naru ya ce, ina mai kuma yi maka gargaɗi a kan zuwa da wasu mutane ko kuma jami'an tsaro. Yin hakan daidai yake da rasa matarka da mahaifinka. Na yi alƙawarin kashe su ko da zan rasa rayuwata kuwa. Cikin ƙosawa Abdallah ya ce, ina jiran address, wannan duk na daɗe da kiyaye su. Hakan ya yi kyau ɗan zaki. Ka kalli fuskar wayarka. Za ta haska maka inda za ka same mu ba tare da jinkiri ba. Dadi Jafar ya dube shi da sauri ya ce, maza mu je mu ɗauko Abubakar ɗin kar lokaci ya ƙare. Cikin hikima suka karɓi Dadi Abubakar daga wajen Malam na zaure. Daga nan kuma sai suka ɗauki hanya, yana tafe yana waya da su Safwan a kan shirin kama su Alhaji Hashim da Alhaji Nasir da dai duk sauran 'yan tafiyarsu. A can kuma su Abba Umar wani ɓoyayyen gidansu ya kai su su Hajjo tare suka ɓoye kansu don gabatar da shirin da suka shirya. Da sauri ta ɗaga wayar da tun ɗazun tana hannunta don ta kasa ajiye ta, gani take kamar labarin wani abun zai iya wuce ta. Cikin sauri ta ce, ya aka yi? Ina fatan dai komai ya kammala. Ban san amsar da aka ba ta a can ɓangaren ba sai kawai ta sheƙe da dariya cike da farin cikin samun nasara a kan burin rayuwarta. Ta ce, barka. Ina wa kaina barka kafin na yi muku barka da arzikin da ke bin ku. Yadda kuka cika min burina ni ma zan cika muku alƙawarin da na yi muku, don haka yanzu ina jiran shaidar kashe su da kuma asusun bankinku. Kashe wayar ta yi ta bar su da sakin baki, gaba ɗayansu wayar suke kallo. Yayin da suka shiga tunanin yadda za a yi su tura mata shaidar kisan da ta saka su aikatawa. Sai dai kuma abinka da 'yan ta'adda waɗanda suka saba aikata kisa a kowane lokaci kuma su ajiye record saboda wata rana, shi ya sa ba su sha wuyar tura wa Nafisa fake ɗin gawar Abba Umar ba. Sun tura mata kuma shirinsu ya yi daidai da irin ƙwaƙwalwar Anty Nafisa don ba ta gane komai ba. Tunda ita dai ta ga gawar mutum kuma ta ga ƙonannen gida, ba ta da wata damuwa. Take ita ma ta tura musu kuɗaɗensu, zuciyarta fes ba ta da wata sauran damuwa sai ta cin duniyarta da tsinke. Cikin sauri ya gaida Hajja ba tare da ya zauna ba. Hakan ne ke nuni da irin saurin da yake don fita daga gidan. Zuba masa ido Hajja ta yi ganin yadda yake ta share gumi ga kuma yawan kallon agogo da yake yi. Cikin tsare shi da ido ta ce, wai Mansur saurin me kake yi ne haka? Gaba ɗaya ka kasa zama. Ba da ban ni na kiran ka ba ma ina ga ba za ka zo ba. Ta faɗa tana daɗa tsare shi da mahukuntan idanunta. Cikin ɗan sosa kai ya ce, wallahi Hajja da inda za ni kuma zuwan yana da muhimmanci. Ta ce, shi wajen ba shi da suna? Girgiza mata kai yana ƙoƙarin tashi, ba ta ce masa komai ba sai ido da ta bi shi da shi. Yana fita ya shiga mota wanda da alama ba shi kaɗai ne cikin motar ba. Kasancewar duhu ya fara yi shi ya sa ba a kula da wanda ke zaune a bayan motar ba. Figarta ya yi da matsiyacin gudu, ita ma cikin sauri ta shiga motarta tare da figarta a tsiyace tana cewa, Mansur ba zan bari ka tsere min ba, dole sai na ga inda ka kai Abubakar kuma sai na ƙwato shi a yau ba sai gobe ba. Ta faɗa tana ɗan danna wayarta wanda da alama kira take yi, cikin sakanni kuwa aka ɗaga wayar ba tare da ta saurari wani zance ba. Ta ce, ina fatan kuna nan inda na sa ku tsaya. Daga nan aka amsa mata kana ta ce, yauwa to ga mu nan, yana fitowa ku bi shi a baya. Ni kuma zan biyo ku, kar ku sake ku bari ya tsere muku. Haka kuma kar ku bari ya fuskanci ana bin bayansa. Daga haka ta kashe wayar ta ci gaba da ba wa motar ta wuta. Dadi Jafar ya kalli Abdallah cikin gajiya da shiga wannan uban surƙuƙin dajin ya ce, anya ko Abdallah ba yaudarar mu ya yi ba? Amma a ce ɗan adam yake shiga gurin nan babu gida gaba babu baya.
Abdallah ya ɗage kanshi tare da cewa, tunanina kawai shi ne halin da Bint take ciki. Daga haka ba su kuma magana ba har suka zo wajen da ya yi daidai da zanen kwatancen da yake kan wayarsu. Ɗan slow suka fara yi tare da yin ‘'yan dube-dube saboda ko bukka ba su gani a wajen ba bare gida. Ga shi kuma inda aka zana taswirar akwai gida a wajen. Tsayawa suka yi tare da zuba wa dajin ido wanda ya yi tsit ba ka jin kukan komai sai na tsuntsaye. Kamar daga sama suka ji an ce, sannunku da zuwa ɗan zaki. Muna yi maku maraba kai da jajirtaccen uban riƙonka. Ku fito daga cikin mota ai kun zo inda kuke nema. Daga haka gurin ya kuma ɗaukar shiru kamar yadda yake a farko. Da ambaton bismillah da addu'o'in tsari suka fito daga cikin motar. Ga tsananin mamakinsu, suna fitowa suka ga tafkeken gidan da babu shi a farkon zuwansu. Ba tare da ɓata lokaci ba suka ɗauko Dadi Abubakar da ke sanƙame kamar gawa. Suka shiga cikin gidan ba tare da sun tsagaita da ambaton Allah Jalla wa'azza ba. Wani fili suka fara tararwa kafin su dangana da ƙofar da suka gani tana kallon su, ita ma kai tsaye suka shige ta ba tare da jin tsoro ko wani ɗar a tare da su ba. Sosai suka shiga gidan da yake da wani irin zurfi ga wani irin duhu da ya mamaye gurin gaba ɗaya. Da taimakon Allah kawai suke samun inda za su jefa ƙafafuwansu. Gajiya suka yi da shiga inda ba su sani ba, kuma ba su da tabbacin akwai mutane a gurin. Suna tsayawa haske ya gauraye wajen, bin ko'ina suke da kallo cikin mamakin mutanen da suka gani a gurin. Kallon juna suka yi kana suka maida kallonsu kan mutanen da suke zaune.
Wasu kuma a tsaye.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.